'Yan sandan Kano sun gayyaci malamin ɗariƙa Nura Arzai, wadda ya wa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano sharri cewa shi ne wadda ya ƙirƙiri ƙungiyar Boko Haram kuma ya jagoranci kashe-kashe da aka yi a Maiduguri. Shin malam zai iya kare kansa? Dalili kuwa shine an kashe marigayi Sheikh Jafar Adam a shekarar 2007, su kuma 'yan Boko Haram sun fara kaddamar da hari, fara kashe-kashe a shekarar 2009. Malam Jafar ya yi shekara 2 da barin duniya kafin Boko Haram suka kaddamar da hari, amma haka Malam Nura Arzai ya ce Malam Ja'far ne ya jagoranci duk kashe-kashe da aka yi. Ga dai bayanin Malam Nura.
Yana cewa ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba sai an yi yaƙe-yaƙe, sai an yi kashe-kashe, kuma ya fito ya yi jagorancin ɗalibansa a Maiduguri suka yi kashe-kashen, har yanzu kuma ana wannan kashe-kashen. Duk mai ɗamara, duk sarki ya san Jafar shi ne mugun mutumin da ya haifar da Boko Haram a Najeriya. Saboda haka waɗanda suke goyon bayansa, rayayyu da matattu, to muna faɗa wallahi a yi ƙoƙari a ɗau mataki a waɗannan da suke yin waɗannan abubuwan. Yana cewa ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba sai an yi yaƙe-yaƙe, sai an yi kashe-kashe, kuma ya fito ya yi jagorancin ɗalibansa a Maiduguri suka yi kashe-kashen, har yanzu kuma ana wannan kashe-kashen. Duk mai ɗamara, duk sarki ya san Jafar shi ne mugun mutumin da ya haifar da Boko Haram a Najeriya. Saboda haka waɗanda suke goyon bayansa, rayayyu da matattu, to muna faɗa wallahi a yi ƙoƙari a ɗau mataki a waɗannan da suke yin waɗannan abubuwan.